Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkamu da wannan lokaci a cikin ci gaban karatun littafin mai suna Mafarkin Farida, kashi na 13 na marubuciya Asma Baffa, wanda yake zuwa muku a cikin wannan shirin ta mai suna Dandalin Hausa Novels, wanda ni Mama Hanim nake karanto muku. Za ta tafi ya hana ta tafiya tare da kulle gidan yadda ba za ta iya buɗewa ba. Ta dinga roƙon shi amma ya ce sai an jima za ta tafi. Dole ta haƙura ta zauna har bayan sallar isha'i ya ƙi bari ta tafi. Ƙarshe ma ya ce sai dai ta kwana a ɗaya ɗakin. Manal ta kawaici duk da cewa tana tsoro, amma ta yarda da shi, ta kuma yarda da kanta. Zama ta yi shimfiɗa a ɗakin da take ya kwanta. Za ta tashi ta bar mishi ɗakin ya ce, "Tsaya na faɗa miki gaskiya. I'm serious, tsoro nake ji. Jiya da ƙyar na iya kwana ni kaɗai. Ya kamata a sallami Amir haka ya dawo, ni tsoro nake ji." Ya ƙarasa da shagwaɓa. Manal ta ce a'a, ta fara sheka dariya ta ce, "Namiji da shagwaɓa sai ka ce wata ni. Lallai ina shagwaɓa ka, dole ka yi min shagwaɓa." Ita ba ta da zan lulluɓa tare da shimfiɗa ma, ga kuma uban sanyin tiles. Shimfiɗa mata nasa ya ce, "Kwanta. Dama na san ke ma kina ɗan tsoro." Bata san duk da haka ya fi ta tsoro ba. Manal da ita haka ta kwanta saman zanin, ya shimfiɗa ɗayan daga can nesa da ita ya kwanta abin shi. Manal daɗi ya kume ta, sai ta ji ta samu nutsuwa, shi ma haka ya ji. Babu wuta a gidan bare ya saka caji, sai uban duhu da ƙyar yake haska a wurin da wayarsa. Kowa ya kwanta shiru, can ta ji muryarsa mai daɗi da ke sa ta nutsuwa ya furta, "Baki da waya ne?" Manal da tausayi ta ce, "Ɗan uwa ta ya ni jaje. Mutumin namu ya hana ni mallakar ko ta 2000 ce." Faruk ya murmushi tare da tambayar waye mutumin namu. "Talauci mana," cewar Manal. "Yanda ka bani labarin talaucin da kake ciki, ga ka maraya, baka da kowa sai 'yan tsirarin dangi a ƙauye. Gashi ɗan kuɗin da ka nema da guminka ka tara ka taho Najeriya za ka yi business, ka nemi kuɗi. Waɗannan marasa kirkin suka cuce ka, suka yi muku fashi da makami. A wallahi ka ga rayuwa, ka fi ni ganin ta duniya. Shi yasa idan na kalle ka sai na ji masifar tausayin ka. Sai na ji hawaye yana neman zubo min. Haka kawai nake jin tausayin ka a rayuwa. Ai gaba ɗaya ka yi rayuwa a cikin wani irin hali wallahi. Dole ma na tsaya na taimake ka. Sai kun samu wajen zama." Faruk yana jin Manal yana ta dariya a duhu yadda take ta surutu. Zafi ne ya dame shi sai zufa yake yi saboda zaman AC. Wayarsa ya haska a ɗakin da ita Manal. Ita sanyi take ji har da kudindinewa a cikin hijab. Fuzail ya dinga mamaki yana kallon ta, tana kallon shi, ta ga yadda ya jike da gumi. Ta ce, "Kai, wannan sanyi fa ake yi. Sai ka ce wanda ka yi rayuwa a cikin Iskimo." Dariya ya ta ɗauko plate ɗin robar da suka ci doya a ciki. Dama ta wanke shi tas. Gaban shi ta koma ta fara mishi firfita da plate ɗin robar. Yana ta jin daɗi tana mishi firfita. Ya kalle ta cikin hasken Manal. Ya ce, "Manal." Wani daɗi sunan ya mata da ke shi bai taɓa faɗa ba sai yau. Ta washe baki ta ce, "Ɗan ƙara faɗa na ji. Ya sun baka taɓa kiran sunana ba sai yau. Faɗi na ji." Tana murmushi sosai ya sake cewa, "Manal." Plate ɗin ta ajiye gefe ta ce, "Wayyo Allah, ka iya faɗa." Duk Hausar da Manal take yi a gaban Fuzail ya gama haddacewa, shi bai ma san ta mutanen ƙauye ba ce. Hausar duk zata yake yi kalar da ake yi kenan. Ashe dai Yaya Yazid ya iya sa mini suna. Ashe yana da daɗi haka, yau na ji matsayin Yaya Yazid ya ƙaru a zuciyata. Fuzail yana ta murmushi yana kallon ta. Ita ma ƙura mishi ido ta yi sabida yanda yake da kyawu. Shi ma ya ga tana ta kallon shi ya tsaya yana kallon ta, can ta ce, Na gama yi maka kallon musulunci, kar kuma na koma wani abun daban. Ka tsaya ta kallon ka dan Allah, in ji 'yan birni yanda suka ce ka haɗu. To wallahi ka haɗin." Dariya ce ta sake cewa, "Bature ya ce handsome. Ka ji haukar Bature, hand fa. Hannu kenan, to sau ɗin ta mecece cap hauka. Sanda ya fara koya min turanci, tunda muka zo kalmar nan na tsani turanci ga baki ɗaya. Sai na daina kula yayana, sai na daina kula shi har na kwana 3 akan wannan kalmar ta handsome ɗin. Sai gashi ashe tana da rana, kai ne ma kalmar handsome ɗin gabaki ɗaya. Kai.
Bature ya kalla ma ya kirkiro wannan kalmar. Fuzail yana ta kyalkyale dariya da bai ma taɓa yin irin ta ba. Kuma sai daɗi yake ji Manal tana ta yaban shi. Shi kam yau ya gama jin daɗin sa, duk yabon da ake masa bai taɓa murna ba sai yau da Manal ta yabe shi. Ƙara haska fuskar shi ta yi ta ce, ka san Allah, gobe mu je ka yi aski. Sai ka fara kyau, don Allah ka yi aski, gashin ya yi yawa. Kalli jirin gashi, ga gemu dogo, ga kasumba. Haka ai dole su rage maka kyau. Amma daga hancinka, bakinka zuwa idonka an san handsome ne kai. Kallon ka na yi kawai na gane haka. Fuzail ji yake kamar ya tashi sama saboda farin ciki. A hankali ya ce, gashi ni talaka ne, amma na tambaye ki. Manal ta ce, ina jin ka. Ya ce, za ki iya aure na haka idan na samo mana ko gidan haya ne? Zan fara sana'a ko da ko ne a kasuwa. Ina ciyar da ke da sauke dukkan haƙƙinki na matata daidai talauci na kafin Allah ya buɗa min. Idan na samu kuɗi zan saka ki a makaranta, kuma ke ma ki zama 'yar birni yanda kike da kyau, na san sai an kalle ki nan gaba. Manal saboda murna ta rufe ido tare da ɗauke wutar wayar ta ɗib. Ya ce, ko ba kya so na ne? Manal ta girgiza kai. Shi bai san wata kunya ba ce ta kama ta. Ya ce, ki yi min magana mana yanda zan gane. Manal a kunyata ta ce, Allah sai na ja aji. Haka kawai na faɗi gaskiya da wuri. Shiru ya yana dariya a ransa sai da ta yi minti 3 sannan wayar ta gama jan ajin ta furta, ina son ka nima. Sannan ni ba kuɗin ka zan aura ba. Kai zan aura, ba ruwana da talaucinka. Kuma insha Allah ba za ka yi da ko a kasuwa ba. Idan yayana ya dawo wallahi zan faɗa masa dole sai ya min aure. Idan ka samo mana gidan haya ka dinga siyo mana ɗan waken mu ko gwangwani biyu ne in yi mana fatan wake. Allah na tuba, inda na saba rayuwa ma a daji riga Fulani, ko a daji ne zan bi ka mu zauna, matuƙar kana cikin dajin to zan zauna tare da kai. Duk wuya muna tare, kuma ai sai mu dinga wata sana'ar a gidanmu, kaga sai mu dinga samun kuɗin da za mu rufa kanmu asiri. Muna samun wata sana'ar sai ka ga Allah ya buɗa mana mun samu mun yi zaman mu cikin rufin asiri. Fuzail kallon Manal yake yi da mamaki sosai. Matan yanzu da suke da son kuɗi, amma duk wannan talaucin ta ce za ta aure shi haka. Ganin yadda ko ₦100 ba a iya fitowa da ita. Amma ta yarda, a ransa ya ce, irin matar da nake so. Matar rufin asiri, matar da za ta soka ta zauna tare da kai a cikin kowane yanayi na rayuwa, ba wacce za ta soka don kuɗinka ba. Manal kunya ce ta dame ta, yana ta kallon ta, ta miƙe za ta koma shimfiɗarta da kwanta. Da sauri ya riƙe hannunta ya ce, ina za ki je? Kwanciya zan yi, Manal ta faɗa tana ɓoye fuska. Ya ce, to shikenan, good night, tare da sakar mata hannu. Dukkaninsu kwanciya suka yi, kowa ya shiru yana jin wani irin farin ciki mara misaltuwa. Sabida yanda ya yadda ya so ta, ita kuma za ta aure shi. Washe gari Faruk ya sallah da azkar ɗinsa, sannan ya wanka tare da canja kaya cikin na gwanjansa. Manal kuwa dama har yanzu ba sallah take yi ba, ta je ta yi wanka ta canza wata yar jemarmiya a tamfarta koriya wacce Farida ce ta bata kwancenta. Za ta bayar a makota, Manal ta dinga roƙonta, da ƙyar ta bar mata rigar da ke ɗinkin birni ne, sai ta yi kyau a ciki. Faruk bai san mata buɗe gidan ta fita ba. Manal shago ta je ta siyo indomi biyu da kwai ɗanye huɗu, sai ruwa fiye wata na 50. Ta siyo musu omo da sabulun wanki, ta dafa musu indomi har da kwai, kowanne guda biyu. Kowanne guda biyu dafaffe. A gidan Baba mai kayan miya ta yi girkin da kanta ta zubo a flas. Lokacin Fuzail yana ta neman Manal, har ya buɗe ƙofa ya fito hankalinsa a tashi, sai ya hango ta da kaya niki-niki. Farin ciki da tausayinta ya kama shi yadda take ɗawainiya da shi. Da sauri ya ƙarasa tare da karɓo wasu kayan na hannunta ya rage mata nauyi, yana cewa, ba za ki faɗa min na taimaka miki ba, sai ki tafi ban sani ba, kin sa hankali na duk ya tashi. Murmushi Manal ta ce, ka yarda da ni, ba inda zan tafi na barka. Suka shiga gidan nasu tana cewa, kamar yau ko gobe na ji likita ya ce za a sallami ɗan uwanka. Fuzail wanda ta sani da Faruk ya ce, sai jibi ma na ji likita ya ce haka, na ji ya ce Allah ya kai mu, kar ka damu, insha Allah zai warke. Faruk ya ce to. Abincin ta zuba mishi a plate. Indomi ya santa yana ci sosai kuma ta mishi daɗi. Cikin kwanciyar hankali ya ci ya ƙoshi abinsa ya sha ruwa.
Sai da suka gama ta wanke komai ta mayar gidan baba. Sai ya ga ta dawo da wani bokiti, kayansu da suka cire ne ta ɗiba za ta wanke. Karɓe wankin ya ce, "Ina nan ki yi wanki, kawo na wanke." Ba ta yi musu ba ta ce, "To wanke. Kawo na je na kai maka wayarka wajen caji." Wayar ya bata ta tafi ta kai wajen mai cajin kusa da su. Kafin ta dawo ma ya wanke kayan da ke ba datti ne da su ba. Lokacin da ta shigo yana ɗaurewa ta kwasa ta samu kan wasu katako a tsakar gidan ta shanya musu kayan. Sannan ta ɗauko wata tsohuwar bra ɗinta wacce ta gama yayyagewa za ta wanke da kanta, sai ɓaɓɓoyewa take saboda kar ya gani. Amma ya gani. Fuske bra ɗin ya shiga kallo yana ta dariya ce, "Wannan ai bola ce fa." Duba ta ya duk ta fatattake, ko size ɗinta ba a iya gani saboda tsabar tsufa. Manal ya kalla ya ce, "Yanzu wannan abar haka yake sawa?" Manal ce ta harare ta ce, "Ban sani ba." Da kansa ya wanke ta fes yana dariya. Wai mutum ne yake sa wannan lalatacciyar abar. Pink ce ya wanke ta tas, ƙwace abar da ta shanya. Hannayensa da ya wanki yake kalla, bai taɓa yin wanki da kanshi ba. Gabaki ɗaya wankin da ya yatsunsa ga su nan sun farfashe har ɗan jini jini ne yake zubowa. Ido ta zaro ta ce, "Baka wanki ne? Mu ga hannunka." Ta fusgo hannayensa tana kallo. Idon ta da ya ciko da kwalla ta ce, "Me yasa baka faɗa min ba baka wanki? Kalla hannunka, mu je asibiti." Duk ta ruɗe. Hannayensa ya ƙwace ya ce, "Wani ciwo ne da ni, shi yasa idan na wanki suke haka. Ai dama tun ina yaro haka suke yi, za su warke nan da kwana 2." Manar ta ce, "Ka tabbata?" Ya ce, "I." Ta ce, "To." Ta ya ta yi suka gyara gidan fesar da wanke ban ɗaki kal. Da rana kuwa jalof ɗin taliya ta karɓo musu a gidan baba. Da daddare kuma waina ce da miya tare suka karɓo. Wayarsa daga wajen caji ta cika full. A saman shimfiɗar zanin ya kwanta yana latsa wayarsa. Manar ta shigo ɗakin ta ce, "Faruk, kunna mana kallo mana kafin na tafi gida na yi. Domin yau a gida zan kwana, kar a je a kala mini wani sharrin kuma." Bai da fim ɗin Hausa sai American film, ya ce, "American film ne da ni." Manar ta ɓata rai ta ce, "Ni Hausa nake so gaskiya, yaren da zan gane. Bari na duba ko Amir ya tura wani." A haka ya mata wayo, nan take mata downloading ɗin Hausa film. Latest sababbi har kala uku, 1 and 2. Ya ce, "Kin yi sa'a, ga wasu ashe Amir ya bari." Manar tana washe baki ya ɗauko filas ya jingina wayar a jiki. Suka zauna kamar TV, suka sa waya a gaba suna kallon Hausa film. Yana satar kallon Manar yanda ga baki ɗaya kamar ta shige cikin wayar. Tana ta dariya. Manar ta ce, "Wallahi ina son wancan actor ɗin. Ni ko a ƙauyen mu fim in dai ba nashi ba ne ba na bin su Kaltum zuwa kallo. A duniya yana burge ni, ina son shi wallahi, ya haɗu. Ga iya soyayya, ga tsara 'yan mata, ga iya rawa." Nan take Faruk ya haɗe rai. Idonsa ya canja, ransa ya masifar ɓaci, sai da Manar ta tsorata ta ja da baya daga kusa da shi. Ƙarfin hali ya ce, "Waye shi?" Manar da tsoro ta nuna mishi Adam Zango, ta ce, "Gashi, sunansa Adamu Usha." Faruk ya ce, "Wow, to ba a wayata za a kalli shi ba, sai ki je wajen sa tunda son shi kike yi." Wayarsa ya ɗauke tare da kashe kallon ya ce, "Dama ba so na kike yi ba." Manar ta ce, "Ba ka da Hausa Faruk, ba irin so na aure ba, so na fim nake yi nake nufi." "Ok, kar ki sake cewa kina son wani namiji a gabana. Kawai ki ce kina son fim ɗinsa." "To na ji, zan kiyaye, ka yi haƙuri, kunna min." Ya ce, "Ba zan kunna ba sai kin ce kina so na." Manar ta ji kunya ta shiga rufe hannunta tana ɓoye fuska. Kallonta kawai yake yi tana burge shi, kunyar nan tata tana burge shi a duniya. Manar ta ce, "Ina son ka." Sai ta kife kanta a cikin cinyoyinta. Gyara zaman sa yayi sosai yana ta jin daɗi ya ce, "I love you too." Manar tana ta jin daɗi, kunya ta sa ta fice da gudu ta bar gidan gabaki ɗaya zuwa gidansu. Haka suka ci gaba da rayuwarsu tare, amma suna kiyaye duk wani abu wanda sheɗan zai shiga ciki. Suna tunatar da kansu. Faruk ya fara koya mana Turanci, sannan yana ƙara gogewa da Hausa. Saboda ita ba ta jin Turanci, dole sai Hausa yake mata. Ta fi ƙarfi, hakan yasa kullum jin Hausarsa take ƙaruwa. Irin Hausar 'yan Fulani duk ya koya wajen Manal. Manal ma tana koyon Turanci a wajensa. 'Yan ƙananan kalmomi wanda ya san su da Hausa su take koya. Komai ta faɗa ko ya furta sai ya koya mata da Turanci. Hakan yasa suka yi wani mugun shakuwa da juna. Ka rantse gida ɗaya suka taso. Komai tare suke yi, yana Yana ta wayar mata da kai. Hakan ya sa ta siyo littafi tunda ta fara firamare, ta dinga koyar rubutu da karatu. Fuzail ya dinga koya mata a nitse yanda za ta gane. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce taku kamar kullum, Mama Hanim, nake cewa a yi saurare lafiya.